Idan ka raina inda kake. Babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. Anty, ki fahimce ni, kar ki yi min muguwar fassara don Allah. Ke dai kin san ko ni wace ce. Ke za ki iya faɗin abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Kuma ke ce shaidar ni ma ban san da auren ba, sai da Abba ya faɗa mana a tare. Duk wannan sambatun maganar da Rauda ke yi, Aisha ta tsare ta da kallo ne na tausayi. A gaskiya tana tausaya wa ƙanwarta, kenan har yanzu ba su shirya da mijin nata ba, shi ya sa da ta ganta ta rikice. Gaskiya Abba ya iya hukunci. Allah ya taimake shi ba ita ya yi wa haka ba da ya sha kunya. Aisha ta taɓa kafaɗar Rauda ta ce, "Haba lallana, menene? Har yanzu ba ki shirya da mijin naki ba?" Rauda ganin Aisha ba ta fahimci inda ta nufa ba ya sa ta shiga girgiza kai, tamkar ta yi laifi. Mamanta ta tsare ta da bulala. Murya a sanyaye ta ce, "Shi ne fa anty." Aisha ta ce, "Mene wai meye ne?" Ganin Rauda ta kasa amsa ta, ta juya wajen Sara da ke kallon Rauda da yanayin tambaya. Irin shigar jikin Rauda da yanayin fatarta ba ta nuna a cikin wahala take ba, duk da ta ɗan faɗa amma ba wani can ba. Amma wa take aure haka? Ki waye shi ma ba laifi, domin gaskiya sam Rauda ba ta yi kalar wacce ke cikin wahala ba. Kafin Aisha ta yi magana Sara ta matso tana mai cire gilas ɗin idonta ta ce, "Kin ga Aisha, mu yi mu je mu gama abin da ya kawo mu, tun kafin yamma ya yi, domin na ga ƙanwar nan taki banda jaje ba abin da ta iya." Aisha ta sauke ajiyar zuciya ta kuma kallon Rauda, ta ga duk ta rikice, tamkar ta yi ƙarya, sai zufa ke tsatsafowa daga goshinta. Hankalinta ya ba ta da kyau, domin ta sani haka kawai Rauda ba ta irin haka, sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Muryarta ta kausasa ta ce, "Mene ne kukan me kike?" Rauda ta ƙara riƙo hannun Aisha da kyau, ta ce, "Ni kaina sai da ya zo na gan shi." Ta ƙarashe tana mai fashewa da kuka. Aisha cikin kufula ta ce, "Wai wa?" Rauda ta ɗago da sauri muryar tana rawa ta ce, "Shi Alhajin, Alhaji Sudais ɗin, shi uban masu gidan." Gaban Aisha ne ke faɗuwa. Haka kawai tun kafin ta ƙarasa fahimtar inda ta nufa ta ce, "Alhaji Sudais, wani abin ya yi muku ne? Mijinki aiki yake yi masa ko? Wulaƙanta ku yake ko me?" Rauda ta jimƙe hannun Aisha. Cike da sakin baki ta ce, "Shi ne Abba ya aura min. Anty, shi ne mijina. Amma anty, mu dukanmu a rashin sani aka yi. Ba ya so na, ni ma ba na son sa. Anty, daman cewa ne daga an yi addu'ar 40 ɗin matarsa zan nemi sakina, na nemi alfarmar ya aure ki. Anty, ni kaina ban san haka za ta faru ba, sai da na gan shi." Sudais da ke tsaye shi da Samir mutuwar tsaye, ba abin da ke dukan kunnensa sai ba na son sa ba ya so na, so ma nake ya sake ni. Ƙarar mari ne ya saka shi kallo wajen da sauri. Aisha da ta yi mutuwar tsaye ce ta ɗaga hannunta ta wanka wa Rauda wani kafirin mari mai kausasshen ƙara da zazzafan zafi. Kafin ta sauke hannunta na dama ta kuma wanka mata da na hagu a ɗayan gefen. Ta cakumi wuyan rigarta, wanda har rigar ta ɗage. Sosai ta yi mata shaƙa wanda Rauda ta yi ƙoƙarin ƙwatar kanta ta tsaya tamkar wata sauna Aisha na jijjiga ta. Da gudu Hafsat ta zo ta shiga kiciniyar ƙwatar Rauda, wanda Aisha ta yi kukan kura ta hankaɗa su gaba ɗayansu. Rauda da kwata-kwata ba lakka a jikinta ta zube a nan. Hafsat kuwa ta yi taga-taga za ta zube, da ƙyar ta riƙe kanta. Zaman 'yan bori Aisha ta yi tana kallon Rauda. Ta jima kafin ta ƙwala wani uban ihu ta ce, "Mijinki, mijinki ko mijina? Mijina ne don ubanki. Na ce mijina ne Rauda Ahmad. Ni da ke wa ya fara ganinsa? Ni da ke wa ya ce yana son sa? Na gina mafarkin rayuwana ne da shi. Ko ba shi da komai na tsara rayuwana ne da shi. Mai ya kai ki gangancin nan? Ke ce shaidar irin azabar da na tabbatar wa duk macen da ta yi gigin raɓarsa. Amma shi ne ke kika aure shi?" Tana gama faɗar hakan ta miƙe ta nuno Rauda da yatsarta. Da irin kallon nan mai shige da kashedi, ta yi kanta da bakinta ta juya ta bar Sara nan tsaye tamkar gunki. Sara abin tsoro ma ya bata. Wai daman Rauda ce Alhaji Sudais uban masu gida ya aura? To ta yaya aka yi haka? Daman Abban ya san ko waye? Ina, ba zai yiwu ba. Dole sai ko ya ƙara da ni ko ya sake ta kowa ya yi biyu babu. Don ba zai yiwu 'yar gidan Ahmad mai faskare ta auri wannan mutumin ba. Ya fi ƙarfinta. Ita ma da sauri ta juya ta bi bayan Aisha wacce ta nema ta rasa.
Idan ka ga Aisha na sheƙa gudu za ka rantse mahaukaciya ce. Fuskarta shaɓe-shaɓe da hawaye, idanuwanta jajir, majina wata kan wata. Gudu kawai take, ita kanta bata san iya gudun da ta yi da ƙafarta ba, iya adadin lokacin da ta ɗauka tana yi ba. Sannan ta ci gaba. Ita dai ta ganta a unguwarsu har ma mutane na bin ta da kallo. Wasu su miƙe suna masu tambayar ta lafiya, wasu su shiga hangen bayanta ko biyo ta aka yi, wasu kuwa su zunɗo bakinsu a fili su furta, kwanton gidan Malam Ahmad ce. Tana yawon nan ita ba ta yi aure ba, ita ba ta zauna a gidansu waje ɗaya ba. Mai yiwuwa ta jajibo wa kanta hauka. A dubu ta afka gidansu. Tana shiga ta nufi Malam da ke ƙoƙarin ajiye faskarensa. Ta tsaya tana kallonsa tana mugun shashsheƙar kuka. Hannayenta ta cusa cikin kanta ta yamutsa murya a shaƙe, don irin kukan da ta ci ta ce, "Na kasa yarda da abin da ya faru Abba. Abba, wa yake auren Rauda ne?" Mama da ta fito da ruwa a buta ta saki butar ta faɗi ƙasa. Tsoro ya hana ta ƙarasowa don a yanda ta ga Aisha ba ta so ko kalma ɗaya ta fito a bakinta ba kan Rauda, don tana tsoron ta furta Rauda ta mutu. Malam Ahmad kansa gabansa sai da ya faɗi. Me ya samu Raudarsa? Rabonsa da ita tun da ya kai ta bai kuma bi ta kanta ba. Me ke faruwa ne? Abba ya ce, "Aisha, lafiya?" Aisha ta daki garun ɗakinta da hannunta na hagu cikin ƙaraji ta ce, "Abba, wa yake auren Rauda nake son ji." Malam Ahmad ya matso da sauri kusa da ita ya ce, "Wani abin ya faru da Raudar? Shi nake son ji Aisha, ki daina faɗaɗar min da gaba don Allah." Aisha ta juyo wajen Mama. Da sauri ta ƙarasa wajenta ta riƙo hannunta suka matso kusa da Malam ta ce, "Kin san wa Rauda ke aure? Kin kuwa san wa take aure? Rauda na auren burin raina. Abba, wanda kika ce shi ne mahaifina. Ya yi zaɓinta ya aura wa Rauda mutumin da nake son aure. Mama, Rauda na auren Alhaji Sudais Mama." Da sauri Mama ta dafe ƙirjinta, nan take ta shiga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallonta ta maida wajen Malam tana jiran jin ƙarin bayani. Malam ya yi sokoko shi kansa yana jin wani baƙon magana kuma. Shi dai yakan tsinci maganar Aisha na yawaita faɗin Alhajinta, Alhaji Sudais ɗinta. Amma daman Alhaji Sudais ɗin da ya aura wa Rauda? Tabbas shi ne. Abba ya san wanda ya aura wa Rauda, domin mahaifin Alhaji Sudais ya faɗa masa komai a tsanake bayan ɗaurin auren. Sannan ya faɗa masa suna son a kai ta wannan gidan. Bai faɗa masa dalili ba, shi kuwa bai yi tambaye-tambaye ba. Shi dai ya san Alhaji Sudais ya fi ƙarfin ya saka matarsa a muhallin nan, sai kawai ya taya shi yin abin da yake muradi, ya rinƙa bai wa Rauda saƙon Sudais idan direba ya kawo ko Samir. Kuma ya karɓi na wajen Rauda ya ba su. Har ga Allah har cikin zuciyarsa ya ji wani iri, sannan ya ji tausayin Aisha. Ko da soyayyar da take yi wa Sudais ba wai ta ko'ina ba ne ba, halin rashi za ta iya zama da shi, domin idan ba shi da shi ya tabbata Aisha ba za ta iya zama da shi ba. Amma duk da haka ya sani so ciwo ne. Ɗan sanyaya muryarsa ya ce, "Aisha, ki yi haƙuri. Duk abin da kika ga Allah ya ɗora wa bawansa don ya jarabci imaninsa ne. Idan kin yi haƙuri na tabbata za ki girbi alkhairin haƙurin." Aisha da muryarta ya gama shaƙewa cikin yanayin tartsatsi ta ce, "Ba na so, ba na so, ka yi shiru. A yau ina kokwanto idan har kai ka haife ni." Mama da sauri ta ce, "Aisha." Aisha ta juyo wajen Mama ta ce, "Mama, ina kokwanton hakan. Mama, na faɗa, na faɗa." Mama ta ɗaga hannu ta wanka mata mari, abin da bata taɓa yi mata ba. Sannan murya na rawa ta nuna ta da yatsa ta ce, "Mace ba ta taɓa yin shege, ko cikin dubu, ta san waye uban 'ya'yanta. Ban taɓa kauce hanya ba. Ina addu'ar da na kauce gwara Allah ya karɓi raina. Ki tauna harshenki kafin ki jefe mu da maganganu marasa fa'ida." Aisha dafe da kuncinta ta tsare su da kallo. Mahaifinta jikinsa a mace yana ta kukan zucin 'yarsa ba ta da tarbiyya. Sai Mama da ke kuka tana tsaye ita ma tana kallon Aishar. Juyawa ta yi ta harhaɗa kayanta cikin 'yar jakarta, gari ya yi zafi. Ta fito da hijabinta buguzun-buguzun za ta fita. Ido Mama ta zaro ta nufo ta ta kama ta ta ce, "Aisha, ina za ki je? Mene ne haka wai? Me yasa kika fiye ɗaukar duniya da zafi?" Aisha ta ce, "Tafiya zan yi inda na fi wayo Mama, na bar miki gidan." Ƙoƙarin riƙe ta Mama take tana ɗaukaka kukanta Aisha ta fizge ta fice. Da sauri ta juyo ta zo wajen Malam tana nuna masa da ya hana Aisha fita. Hannayensa ya saka ya jawo ta jikinsa ya rungume ta da kyau yana ɗan bubbuga bayanta. Murya irin ta manya ya ce, "Za ta dawo insha Allah. Kuma za ta dawo yanda ta fita. Domin sai ta fita za ta daina raina inda take. Mu saka ta a addu'a kar duniya ta yi mata mugun horo." Jikinsa a mace ya ƙaraso inda take yashe.
A ɗan tsorace take ƙoƙarin tashi ya miƙa hannu ya tayar da ita tsaye. Matse mata waje ya yi murya can ciki ya ce, "Ya aka yi kike min irin wannan ƙiyayyar haka?" Fuskarta da take karkarwa tana shashshekar kuka, abin ya yi mata yawa ya riƙe da kyau ya saka idanuwansa a cikin nata ya ce, "Sai dai ki sassauta ƙiyayyarki, domin rayuwa da ƙiyayya ba kyau fa, kuma kin ga aurena ba saki." Yana gama faɗa ya sake ta cike da jin ciwon maganganunta, wai ba ta son sa. Shi a ina ya taɓa ce mata ba ya son ta? A gaban Hafsat da Samar har da baƙin fuska ta furta kalaman nan. Yana komawa ya zauna cikin mutane ya yi jigum da shi, su Abbansa ne da jama'arsa dattijai da samari. Ba na son sa, ya daki zuciyarsa, wanda ya ji tamkar ta watsa masa mari. Ba na son sa ya sake ni. Kawar da kansa ya yi ya ce, mata ina son ki. Wayarsa ya lalubo, ya samu lambar Hafsat. Tana ɗagawa bai tsaya dogon turanci ba ya ce, ku fito direba ya kai ku gida. Hafsat na ƙoƙarin yin magana ya katse kiran. Dubanta ta mayar wajen Rauda da ke zaune tana jan carbi. Hannunta na dama, na hagun kuwa ta tallabe fuskarta. Momi ce ta shigo da sallamarta ba mai ƙara ba. Tana zuwa Rauda ta gyara zamanta irin dai zaman gaban surukai ga mai kunya. Wajen madubin ɗakin Hafsa Momi ta zarce ta jawo ta buɗe. Ta ciro wata leda da ta yi ajiya ta taso da niyyar tafiya Hafsat ta ce, "Mom, Yaya ya ce mu juya gidansa yanzu." Jim tai ta juyo ta kalli Hafsat kafin ta maida dubanta wajen Rauda da take ji tamkar ta ce ba za ta je ba. Sai ji ta Momi na cewa Allah ya tsare. Haka suka fito wanda bayan sun fito suka ga fitar motar Humaira. Da alama dai ba su kaɗai aka kora gida ba. Direba na kai su gida Hafsat ta fice ta shige. Da gangan take yi wa Rauda fuska. Ta ƙi ta kula ta ko yaya ma. A hankali jiki a mace Rauda ta fice ta bi bayanta. Sai dai wani tashin hankalin su Humaira ne da ƙawayenta biyu gogaggun 'yan bariki. An baje koli ana rangaɗa guda ana ta dariya irin dariyar nan mai ƙara tamkar an yi musu albishir ɗin ba za su mutu ba. Aljanna kawai za a saka su. Cikin sanda da takun da ba ta so a lura da ita take ƙoƙarin shigewa. Ba ta san ta makaro ba. Domin ƙawar Humaira wacce ta zo karɓar gwal ɗinta ta kai ta anso kuɗin ta ganta. "Iye, haka ake miki bariki a cikin gida ƙawas, wannan ƙugu haka, kike yarda ana saka abaya kawai a cikin falo?" Humaira ta juyo ganin Rauda ta buga wani uban tsaki ta ce, daga baya ba, mijina ya fi ƙarfin 'yan yawo a titi suna neman cin yau da muhallin kwantar da kai kafin gari ya waye a fantsama. Ke uwarsu fa har gobe yawon maula take, kuma du isar yarinya da wani fi'ilinta a banza, domin mijina bai damu da shimfiɗarta ba. Wani irin birki Rauda ta ja ta tsaya. Juyowa ta yi ta sauke ƙwayar idanuwanta da suka yi mata jajir, sakamakon kukan da ta sha. A ƙasan zuciyarta take ayyana wai wannan matar me take nufi da ni? Sanyin halina ba yana nufin ina ɗaukar iskanci kan iyayena ba. To masu saurare, bari mu.